أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu dama da ni'ima muka kammala azumin watan Ramadana lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana wannan azumi. Abubuwan da muka yi cikin Ramadan na tsayuwar dare da karanta Ƙur'ani da kyaututtuka da sada zumunci da ayyuka na alkhairi, Allah ka karɓa mana. Waɗanda aka fara da su ba a je ga ƙarshe ga su ba, ajali yayi, Allah ka yi musu afuwa, Allah ka gafarta musu. Mu da Allah ya sa muka kammala azumin watan Ramadan lafiya, Allah ka sake maimaita mana shi da alkhairi. Yan uwa musulmi, kamar yadda karatuttuka suka gabata cikin wata mai albarka, tafsiran Ƙur'ani daban-daban a bakunan malamai daban-daban, da karatun hadisi a bakunan malamai daban-daban. Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu ɗore da abin da muka samu iliminsa a cikin watan Ramadan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mana Ramadan ne don ta zama halka ta tsoron shi. Isa da ya ce ya wajabta mana, ya ce ba don komi ba, la'allakum tattaqun, don mu samu takawa. To, takawar da muka samu cikin Ramadan, ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ɗore ta bayan Ramadan. Malamai tun daga sahabbai har ga ƙasa suka ce mafi kyan mutum mai hankali mai nutsuwa shine wanda yake bin kyawu akan kyawu. Abin da kai mai kyawu kuma sai ka bi mai kyawu a bayan shi. Wannan shine mutum mai hankali, shine cikakken mutum. Amma wanda zai yi kyau ya bi shi da muni, to wannan ya zama wanda yake hasara cikin aikinsa. Babu abin da ya kai takaici mutum ya yi tsayuwa a Ramadan, da ya yi azumin Ramadan, ya yi komi na Ramadan da ya karantar da shi, amma daga an cewa shegari Ramadan ya ƙare, shi ma ya ƙare. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa bi'isal qaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Yace tir da mutanen da ba su san Allah ba sai a iya cikin watan Ramadan. Mafiya yawan al'ummar musulmai sukan san Allah a watan Ramadan, amma bayan watan Ramadan sai kuma su manta da wannan abu. Yan uwa, mu ga irin abin da Ramadan ya karantar da mu, ya karantar da mu abubuwa da yawa. Musamman abin da za mu ɗauka cikinsa babba shine yin ibadar azumi ɗin. Yadda Allah ya yi ikirari cewa azumi nasa ne. To mu sani duk wata ibada ta Allah mu yi ƙoƙarin kiyaye ta domin samun natijarta da nasararta a gaban shi yayin da za mu tsaya gaban shi. Domin azumi kowa ya sani ibada ce da take da wahala, ba ta da daɗi sai a gun mai imani. Marar imani ba ta da daɗi a gurbin shi. To duk wata ibada da za mu ji cikinta akwai raɗaɗi, to ladanta ko yana da yawa. Duk abin da za a ce cikinsa akwai tsanani a wajen ibadar, to ladansa ko yana da yawa a gurbin Allah. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce kowane aikin Ibnu Adama lahu, nasa ne. Annabi ya ce Allah ya ce illa sauma, sai azumi, fa innahu li, Allah ya ce nasa ne, saboda shi zai sa kayya da shi. Yan uwa, mu daure mu cije da yin azumi bayan watan Ramadan. Kada in Ramadan ya ƙare mun yi 30 ko mun yi 29 a ce shikenan mun ƙare, a'a, ya zama mun ɗore. Misali, bayan sa akwai sitta min Shawwal, a hadisin Abi Ayyub al-Ansar da sauran sahabbai wanda suka rawaci cewa Annabi ya ce idan aka yi azumin watan Ramadan sannan aka bi shi da shida na wannan wata da muke ciki, watan Shawwal, Annabi ya ce kamar mutum ya azumci azumin shekara ne. To ‘yan uwa musulmi, babu riba da ta kai wannan, ka yi azumi shida a haɗa ma da 30 a baka lada kwatankwaci na shekara guda. ‘Yan uwa, kwana 6 nawa take? Nawa take? Abinda Allah ya azurta mu na numfashi da lafiya, kwana 6 da mun azumce ta ba abu ne mai wahala ba. Mu bar abin da yake saɓani ga wasu da za su ce babu, duk mu bar wannan, mu ɗauki abin da yake natija ce mai kyawu.
Abinda magabata suka ɗaure, domin shine ilimi. Ilimi in an ce qala Allahu, qala Rasul, qala sahaba, shine ilimi. Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce, to wannan shine ilimi. Da haka 'yan uwa mu daure, in sitta min Shawwal ya ƙare, sai mu bi shi da azumin Litinin da Alhamis. Azumin Litinin da Alhamis azumi ne da ya tabbata cikin sunna a hadisai masu yawa. Annabi yana alfahari da wannan ranaku guda biyu. Akwai ayyamil bid, kwanakin haske, 13, 14, 15 na kowane wata, da dai sauran azumomi na nafilfiloli. Yan uwa mu daure mu ɗore da wannan ibada. Na biyu, abin da za mu sake kula wanda Ramadan ya tsaye da mu shine sallah. Mun jajirce akan tsayuwa akan sallah, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, duka ba sa wuce mu. To amma 'yan uwa musulmi, kada mu sake mu yi wasa bayan Ramadana da sallolinmu. Mun karanta cewa daga cikin siffofin masu imani wanda Allah zai ba su aljannar Firdausi, Allah ya ce akwai masu tsaye da sallah, allazina hum fi salatihim khashi'un da wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Ya zama 'yan uwa masu kiyayewa sallah ne mu. Tun daga yanzu a kwana ɗaya zuwa na biyu, al'umma har sun nuna cewa lalle su ba masu tsaye da sallah ba ne. Yau duk wani masallaci ya jijjiga, ya ragu, al'umma su sun ragu, musamman matasa. Ku ya kamata a ce ku jajirce da tsayuwar sallah. Amma a ce a zo sallar asuba a ga masu shekaru ne cikinta, wanda su ne suka mamaye safu, matasa dukkaninku kuna gida kuna bacci, a halin da ake cewa as-salatu khairun minan nawm. Amma da asuba ku ne na farkon zuwa, ko za ku cika sahun gaba, sahu na biyu, sahu na uku, har iya girman masallaci. Amma a ce a yanzu masallaci ya rame cikin ƙanƙanin lokaci, lalle 'yan uwa, me za mu gaya wa Allah? Mu yi ƙoƙari mu shiga wannan siffa ta masu imani, masu tsaye da sallah, masu kiyaye sallah, mu ɗore ta bayan Ramadan. Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, cikin wata aya cikin Alƙur'ani take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazina yutuna ma atau wa wajilat qulubuhum, wanda suke bayarwa abu amma kuma zukatansu tana tsoro. Ta ce, annabin Allah, ko wanda suka yi zina ne, ko wanda suka yi sata, ko ya ce a'a, ba haka ba ne, wanda suke yin aikin nagarin amma suna jin tsoro ko Allah zai karɓa musu. Ya ce Allah yana karɓan aikin masu taƙawa ne, inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓan aikin masu taƙawa ne. Duk wannan ibada da muka yi ta sallah, ba mu da tabbacin Allah ya karɓa mana, sai ka shiga sahun masu taƙawa. Da haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da wannan salloli da muka tashi da su, muka ɗore su, muke yin su biyar a jami'i, mu yi ƙoƙari mu ɗore. Yan uwa, abu na uku cikin abubuwan da Ramadan ya tsayar da mu ya koya mana shine son junanmu. Mu yi ƙoƙari mu so junanmu, yan uwa musulmi, domin son juna shine mafi a'ala, shine rayuwa mafi daɗi. Mun karanta tarihin sahabbai da suka yi hijira suka zo Madina, yadda Allah ya fifita mutanen Madina da ƙauna da soyayya, har Allah ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ya zama suna fifita wasu a kansu saboda ƙauna da soyayya. Yadda Ramadana ya haɗe mu, kaga mutum zai sha ruwa amma ya ɗauko abu ya tuna da ɗan uwansa bai samu ba, sai su raba biyu ya ajiye mishi. Ko kuma yana tunani wannan gun wane ne zai zo shi, bari mu ajiye masa nasa kaso ɗin, ya ajiye saboda ƙaunar juna, saboda soyayya tsakaninmu. To ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu ɗore da wannan ƙauna, domin ita ce take tsayar da musulunci. Ko sahabbai da tabi'ai da suka shuɗe, ƙaunar junansu ne ta sa musuluncin ya yi martaba, ya yi daɗi. Yau mun wayi gari ƙaunar junanmu in Ramadana ya wuce shi kenan, sai kowa ya zama ya yi gefe, wancan ya yi gefe, wancan ya yi can, wancan ya yi can, wancan ya yi can. Ya zama ‘yan uwa musulmi mu daure, mu cije, mu tsaya akan ƙaunar junanmu, domin ƙaunar junanmu ita za ta sa muna shauƙin musulunci. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mu isa mu yalwatar da mutane da kyauta ko da wani abu ba, amma da abin da za mu yalwatar da su da yawan sallama. Yawan sallama shi yake kawo mana ƙaunar junanmu. Ala adullakum, Annabi ce ba zan shiryar da ku ba akan abin da za ku yi soyayya tsakaninku? Sahabbai suka ce bala ya Rasulullah. Annabi ce afshawu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku, ita za ta kawo ƙauna da soyayya juna. Ramadana ya koya mana wannan, ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu ɗore. Abu na huɗu, ƴan uwa, da Ramadana ya koya mana cikin wannan abubuwa masu daɗi, Shine kyauta tsakaninmu. Ramadana ya koya mana yadda kowa ke ƙoƙari, muna musara'a, gaggawa ga kowa yana ga me yake da shi ya bayar. Wani shinkafa ne, wani hatsi ne, wani dawa ne, wani masara ne, wani suga ne, wani lemo ne, wani ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu da bayarwa. Har sahabbai suka tambayi manzo Allah, yas'alunaka ma za yunfiqun, me za su ciyar ya Annabi, suna tambayar ka. Allah ya ce qulil afwa, ku bayar abin da ya karu ko ya ragu. Wato duk abin da kake da shi ya haɗa buƙatar ka, to ka bayar. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ramadana ya koya mana wannan. Mun ji daɗin yayin da ka yi kyauta, ka ba da abu, za ka ga cewa addu'a ce za ta biyo. Yasa Annabi ya ce tahadu tahabu, tahadu tahabu. Annabi ya ce ku yi kyauta sai ku so juna. Annabi sallallahu alaihi yake cewa kyauta tana ragewa fushi ko gaba ko kyama tsakanin junanku. Idan ka ɗauko ka bayar, wanda ka bawa ɗin, to a kullum son ka ƙaruwa yake cikin zuciyar shi, saboda yana jin daɗin wannan abu da ka yi masa. To Ramadana ya koya mana wannan. Za ka ga gidaje hatta abinci dafaffe sai ga a gida an dafa, matar gida ta dafa, ta ce ku kai wa wacce, ko ku kai wa wane, ko ku kai wa su wane, a ɗora wa yara. Kaga wani gidansu zai kai, wani ƙanwata za a kai wa, wani yayanta za a kai wa, wani yayan miji za a kai wa, wani ƙanin, wani almajiri ma za a duba a anguwa ko wata anguwar a kai masa. To ƴan uwa, mu yi ƙoƙari wannan kyauta da muka ɗarsane ta a watan Ramadana, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da ita saboda samun nasara, saboda samun natija, saboda samun alkhairan da muka ɗora muka same shi a cikin watan Ramadana. ‘Yan uwa musulmi, a watan Ramadana abu na biyar, ya koya mana magana ta gaskiya. Duk abin da za mu faɗa, saboda tsoron ibadarmu kar ta lalace, mukan faɗi magana mai kyawu ta gaskiya. To bayan Ramadana ma mu ɗore. Allah ya ce wa qulu nasi husna. Allah ya ce ku gaya wa mutane kyakkyawar magana. Har Annabi yake cewa alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirra. Annabi ya ce ina horar ku da yin gaskiya, domin gaskiya tana shiryar da mutum ga ayyukan da'a, shi kuma ayyukan da'a yana shiryar da mutum ga gidan aljanna. Annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya ko yana kirdadan gaskiya har sai an rubuta shi a gurbin Allah wani siddiƙan mai gaskiya ne. ‘Yan uwa, Ramadana ya koya mana gaskiya. Duk abin da kowa zai faɗa, saboda girman ibadar da yake yin ta, yana jin tsoron yayi ƙarya. Duka abin da zai faɗa, zai faɗe shi ne zahirin abin da ya faru. To ‘yan uwa, bayan Ramadana ma da za mu ɗauki wannan siffa kaɗai, ta ishe mu rayuwa, ta ishe mu ga nasarar duniya, ta ishe mu ga nasarar da za mu samu kanmu bayan rayuwar duniya. Mu zama gaskiya ita ce maganarmu, gaskiya ita ce zancenmu, gaskiya ita ce abar faɗanmu. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu daure. Bakunan nan namu sukan kai mu ga hallaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadana ya ce mana ko da mutum ya zage ka, ko ya ma ɓatanci, ko ya nemi ya faɗa da kai, Annabi ya ce sai ka ce inni sa'im, ni mai azumi ne. Kalmar sa'im kalma ce da cikinta akwai lugha, akwai shari'a. A lugha shine kama baki, ka kame bakinka ba wani abu da zaka faɗa, kamar yadda Maryam take walan ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi kowa magana ba, sai ta yi alwashi da azumi. Sai ya zama ‘yan uwa, ashe riƙe baki ma kamar ibada ce. Ya zama mu kama bakunanmu. Wannan baki da muke ganin sa a watan Ramadana da muka yi control ɗin shi, to bayan watan Ramadan ma mu yi ƙoƙari ‘yan uwa mu kama bakunanmu, mu daina faɗan abin da ba shi ba, domin da haka ne ibadodinmu za su ci gaba da ɗorewa. Abu na shida, ‘yan uwa musulmi, shine yadda Ramadan ya koya mana sada zumunci. Sada zumunci, ‘yan uwa, Ramadana ya koya mana sada zumunci. Sada zumunci abu ne mai kyawu. Kowa a cikinmu yana ƙoƙari ya je ya ziyarci danginsa ta fuskoki da dama. Wani ƙanin baba, wan baba, kawu, ɗan kawu, baffa, ɗan baffa, iya ƙarama, abokan iyaye da duk ga sunan daban-daban, kowa rigaggeniya yake kai ziyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana matsayin sada zumunci.
Ayoyin Alkur'ani sun gaya mana matsayin sada zumunci. Annabi ya ce har wata bishiya ce aka yi ta gidan aljanna ta zumunci. Duk wanda ya sadar za a sadar da shi, duk wanda ya yanke za a yanke masa. Yan uwa, abubuwa da Ramadana ya koya mana da yawa. Na haka muna muku fata na alkhairi, musamman cin wannan tasha ta Rahma TV. Muna mata jinjina da fata na alkhairi da ƙoƙari da ake bayarwa da gudunmawa da ake bawa addinin Musulunci. Muna muku addu'a da Allah ya ƙara sanya muku basira, Allah ya ƙara sanya muku kaifin tunani, Allah.